Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci namu mai albarka. Canjin rayuwa. Su Hassana ma suka yi ɗakinsu, ita ma Hajiya ta juya zuwa ɗakinta. Mimi ta kalli Dad, kawai mu koma, kalli fa duk sun watse sun bar mu. Ya dafa Canjin rayuwa. Ya dafa ta, kar ki damu, ina zuwa. Bakin gado Hajiya Saudat ta zauna, ta zabga tagumi, wannan abin ya ci mata rai. A ce mutum kamar Alhaji ya dinga irin wannan abu, sai ka ce yaro, ƙiri-ƙiri yana gani ga gaskiya sai ya rintsa ido saboda son zuciya. Bai san wannan abin sai ya sa kan 'ya'yansa ya rabu ba ne? Sallamar shi ce ta katse ta, ta ɗago ta dube shi, shi ma ya iso ya zauna bakin gadon. Haba Hajiya, ki sakar wa 'yarki fuska mana. Ke ba abin farin alfaharinki ba ne a ce na fi son 'yarki duk cikin 'ya'yana? Ya kama hannunta cikin sigar lallashi ya ce, haba Sauda, kin fa san ina tsananin son ki. Son ki ne fa ya shafe ta, ko baki lura ba. Ta ɗaga ido ta kalle shi, ban Musa ba, na san kana so na, amma ni burina shine ka yi adalci tsakanin yaran ka Alhaji, ko don gudun kan kansu ya rabu. Ya ce menene na yi mata wanda ban yi musu ba? Ta kalli cikin idon shi, ai ba za su irgu ba, banda nuna tsantsar kulawa a fili, duk cikin yaranka wane ne ka kai sa ƙasan waje karatu bayan ita? Idan wannan ne karatun nasu na cikin gida da suke yi, ai yafi nata cin kuɗi. Haka dai ka ce, dan Allah dai ina roƙon ki, ki ɗan ja ta a jikin ki ɗan ringa sakan mata fuska har mu tafi. Ta kalle shi ta rasa me za ta ce masa. Sai kurum ta ce to, dan tana son kawo ƙarshen zancen. Daidai lokacin aka yi kiran sallar, suka miƙe, ta ce lokacin sallah ya yi, bari in fita. ‘Yan mazan nan sai na yi fama da su sannan su wuce masallaci. Tare suka fita, ya nufi ɗakin shi, har lokacin Mimi tana zaune a falo, sai dai lokacin ta koma kan kujera saman kujera mai zaman mutum biyu, tana ta chatting. Alhaji ya nufe ta yana cewa, mama na kina hutawa ne? Ba tare da ta ɗago ba ta ce eh Daddy. Ya ce da kyau, ya wuce ɗakinsa. Hajiya Sauda ta dube ta, ki tashi ki sallah. Ta ɗago ta kalli Hajiyar, ta ga fuskarta a ɗaure, ta zabga mata harara. Na ce ki tashi ki sallah. Tsam ta miƙe ta nufi ɗakin su Usaina, inda nan ne take sauka in ta zo. Kayanta ma ciki suke, sai dai ita ba ta son haka, saboda Abuja sasanta daban, amma a nan Hajiya ta hana a yi mata ɗakin ta daban. Ta samu su Hassana suna sallah, ta faɗi kan gado ta ci gaba da chatting ɗinta. Ga al'adar Alhaji, in ya fita sallah yakan kai 12 bai shigo gidan ba. Zai yi ta gaisawa da mutane, abokai zuwa 'yan uwa wanda suka ji cewa ya shigo gari. Don haka ita ma Hajiya bata fito ba sai bayan sallar isha'i ta shiga ɗakin Alhaji don sake gyara masa shi tare da kunna turarukan ƙamshi. Ta fitar ma da Alhaji kayan barci. Ta dama masa fura ta nufi ɗakin yaranta don ta tabbatar suna cikin ƙoshin lafiya. Ɗakin maza ta fara shiga. Umar da Aminu suna ta yin homework. Abdullahi yana kwance kan gado, Sadiq yana buga game a TV. Ta ce sarkin game, kai kayi homework ɗin naka ne? Ya ce eh na yi Hajiya. Hajiya ta kalli Abdullah, kaifa bawan Allah yau da wuri za ka yi barci kenan. Ya tashi zaune, kaina ke ciwo Hajiya, shi yasa kika ji na ce Dad ya bari sai gobe mu je supermarket ɗin, dan ba zan iya kula da su ba. Kin shiga ɗaki lokacin. Ta ce to, ka sha magani? Ya ce eh. Ta ce to, Allah ya sawwaƙe. Ya ce amin. Ta ce Sadiq tashi ka kulle muku ƙofar ku sai da safe. Suka ce to. Ta ce kar fa ku manta da yin addu'a lokacin bacci. Suka ce to. Ta nufi ɗakin su Husna da Hassana da kuma Zainab ‘yar gidan Hajiya Binta, wacce ta ƙi komawa wajen uwarta tun lokacin da Alhaji ya saki Hajiya Binta ya kwaso yaran ya kawo su nan. Hajiya Sauda ta ce sam ba zai yiwu ba, lallai ya mayar mata da ‘ya'yanta ta riƙe kayanta, domin ita kanta ba za ta so a raba ta da ‘ya'yanta ba. Shine ya dawo da ita ya mayar mata da yaran, amma banda Zainab, don kuwa ta ƙeƙashe ƙasa ta ce ba za ta bi su ba, ita ta fi son zama a nan. Hajiya Sauda ta riƙe ta, ta haɗa da ‘ya'yanta guda 12 da ta haifa, suka zama 13. Su kam sun fara barci, don haka ta shigo ta yi masu addu'a tare da kulle musu ƙofar ɗakinsu. Hassana suna zaune suna ƙara ma juna haddar Alƙur'ani mai girma, ita kuma ‘yar gwal wato Mimi tana kishingiɗe kan gado tana ta chatting. Kai tsaye gurin ta Hajiya ta nufa, ta fizge wayar da sauri. Mimi ta dubi wayar cikin ɓacin rai, tana ganin Hajiya sai ta yi ƙasa da kai kamar munafuka. Kin yi sallar ne? Cikin tsawa ta yi wa Mimi maganar. Mimi ta yi shiru, ta ce baki ji abin da na ce ba ne? Ta girgiza kai tare da faɗin ban yi ba. Hajiya ta rufe ta da faɗa. Ban gane baki ba.
Anya ma kina yin sallar nan kuwa? Ta kalli Hajiya cikin sauri tare da faɗin, ina yi mana. Hajiya ta ce, ƙarya ne, kalli agogonki, ƙarfe nawa ne yanzu? Da har zuwa yanzu baki yi ko sallar magariba ba bare sallar isha'i. In na lura musulunci baya burge ki, islamiyya kin daina, duk wani abu na Islam da Islam ya zo da shi, komai na addini kin mayar da shi ƙauyanci. Ke ga 'yar boko ko? Mimi dai bata ɗago kai ba. Hajiya ta ce, na san ko za a kashe ki yanzu da ƙyar in za ki iya kawo mini Fatiha cikakkiya. Kin zauna kina ta danne dannen waya? In baki sani ba ne, gara ki sani, kina cutar da kanki ne. Rayuwar da kika ɗaukar wa kanki ba mai ɗorewa ba ce, don haka bata dace da ke ba. Ki yi sallar yanzun nan. Sakarya marar hankali. Simi simi Mimi ta tashi ta nufi ban ɗaki. Hajiya ta ce, tunda abin naki ya soma nisa haka, wayewar taki har ta kai ki da gudun sallah, to nan gida zaki ƙare hutunki. Ki ɗau karatu gurin malamin yaran nan, ki koyi sallah, dan ni ba ni da tabbacin kina yi ma. Bari baban naku ya shigo. Ta juya ta fita wayar a hannunta. Mimi daga cikin banɗaki kuka wiwi ta dinga yi. Ita kan ba za ta iya sam, ba za ta iya zama har ta gama hutu cikin takurar nan ba. A silent Hajiya ta saka wayar Mimi, ta ja durowa ta jefa. Mimi tana kuka ta yi sallar, su Saina suna kallonta. Ta idar ta faɗa kan gado ta ci gaba da kuka, don ita amshe mata wayar da Hajiya ta yi ya fi ɓata mata rai fiye da faɗan da aka mata, don jin ta take tamkar an raba ta da ranta. Sam bata nisa da wayarta. Misalin 12 saura Alhaji ya shigo. Tuntuni yake ta neman layin 'yar shalilan shi, amma sai ta yi ta ruri har ta yanke ba ɗaga ba. Hajiya ta shiga ta same shi tana cikin shirin barci. Ya kalle ta da wayansa a hannu. Mimi fa? Ta kalle shi. In kira maka ita ne? Ya lura cikin gatse ta yi masa maganar. Don haka sai ya ce, a'a, dama in ji ko ta yi barci ne, saboda ina ta kiran wayarta bata ɗauka ba. Cikin jin haushi Hajiya ta ce, oho, na zata ita ma nan za mu kwana tare, don kar wani abu ya cinye ta. Ya miƙe tare da kama hannunta. Sauda, kin canza. Na san ba haka kike ba da. Yanzu kin zama mai saurin fushi. Ta kalli fuskarsa. Kai da ‘yarka kuka canza ni. Ya ja hannunta. To zo mu zauna in ji mai zan samu. Ya basar da wancan zancen. Ita ma sai ta biye masa da cewa, duk abin da kake so. Ya tallabe fuskarta. Ya ce, kin san menene Sauda? Ta girgiza kai. Kullum na kalli fuskarki, rana mai tarihi a gurina. Hajiya Sauda ta ce, ikon Allah, ni kan da a ce kalmar karatu ce da sai in ce tuni na haddace ta. Tun muna da ƙananan shekaru. Yayi ‘yar dariya, ina jin daɗin tuna baya. Wani lokacin sai in ji tamkar in maido lokaci. Ta lumshe ido. Ai Alhaji, ƙuruciya cike take da shirme. In ta wuce sai a yi ta kewarta. Ni kaina ina son tuna baya. Rayuwa tana da sauri, duk da haka in muna tare sai in riƙa jin kaina tamkar 'yar ƙasa da shekara 20. Yayi dariya, a haka nike kallon ki Sauda. Kullum nakan ce lokaci na sauri. Ta kwantar da kanta a kafaɗarsa. Allah ya ƙara mana tsawon rai da rayuwa mai amfani. A kunne ya raɗa mata, amin. Dama an ce soyayya ba ta tsufa, sai dai masoya su tsufa. Allah ka yi mana mai kyau. Ƙarfe 7 Alhaji Bashir yana ta shiri cikin sauri. Hajiya tana taimaka masa gurin saka kaya. Roƙonsa take yi ya ɗan sa wani abinci a bakinsa. Ta ce, dan kai na sa aka yi kunun gyaɗa da ƙosai saboda na san kana so. Ya kalle ta tana saka masa links a hannun riga ya ce, ki yi haƙuri matata, ba komai. Na yi alƙawarin zan gana da wani mutum ne wanda na fi wata guda ina neman damar ganinsa. Ta ce, duk da haka ka karya zai fi. Ya ce, sai na dawo, domin in na samu damar da nake nema a gare shi, kasuwanci na zai ninka. In ko haka ta samu, yaya kika gani? Ta ce, kai dai dama kullum saurinka bai wuce kasuwanci. A kasuwanci ina ne ba a san ka ba? Duk faɗin Afirka ina ne sunanka bai kai ba? Wani irin kuɗi ne baka mallaka ba? Kullum cikin samun riba kake fa. Ta miƙa masa hularsa. Me ya kamata ka nema kuma Alhaji? Yanzu baya ga aljanna? Murmushi yayi ba tare da ya bata amsar duk tambayoyin da ta jero masa ba. Ta ci gaba. Ni dai ba zan gaji da baka shawarar cewa kamata yi zuwa yanzu ka yi murabus ka bar Abba da Muktar su jagoranci kasuwancinka. Ya ce, ni kuma fa? Ta ce, ka zo mu zauna mu huta mu ƙarasa rayuwarmu. ‘Yan ƙananan yaranmu su shaƙu da kai. Ya saki dariya tare da cewa, Sauda kenan. In kika faɗi wata maganar sai ki riga tuna min taɗinmu na farko da ke. Ta ce, au, kana nufi maganar ma da na faɗa shirme ce? Ya ce, kusan haka.
Kina cewa in bar ma su Abba ragamar kasuwanci, kina tsammanin za su yi jarumtar kasuwanci kamar ni? Bai jira amsa ba, ya ci gaba da cewa, da ma Mimu ce babba, ko da tana mace na san za ta iya, amma su Abba shirme kenan. Shi sa kika ga ko shawara ce na fi son yi da ita. Ko yaushe tana bani shawara ta musamman yadda ake faɗaɗa kasuwanci a duniya ta cikin yanar gizo. Su kuwa su Abba bakin ku ɗaya kullum in taƙaita kasuwanci a iya gida Najeriya. Ni kuma na wuce wannan tunanin. Ta ce, ka fahimce ni, ba muna cewa kar ka yi kasuwanci da waje ba ne, a'a. Ai bunƙasar ka ta isa ka yi kasuwanci da waje. Harkar shigo da magunguna ne muka ce ka daina, tunda ana yawan zargin kana shigo da haramtattun magunguna da kuma miyagun ƙwayoyi. Ya gyara zaman hularsa, ya sa hannu ya shafi kumatunta. Ki ci gaba da yi min addu'a Sauda, ke ce kurum kike faɗa min son ranki in ji ban ji haushi ba. Ya cire takalminsa tana fesa masa turare ya ce, ban sani ba ko za mu gama tattaunawa da wuri ko ba za mu gama ba, amma ko yaya ne dai daga can zan wuce Malumfashi in duba su Binta da yara, sannan in kewayo gona ta, na jima ban leƙa ta ba. Inda lokaci zan shiga Masari, can ma na jima ban je ba. Kin ga sai na kwana kenan, gobe zan dawo in ɗauki uwata mu koma inda muka fi wayo. Ta ce Allah ya tsare, sai ka dawo ɗin. Batun tafiya da Mimu ne nake tunanin a'a. Ya kalle ta kamar yaya? Ta ce sai ka dawo dai, Allah ya tsare. Ya ɗan taɓe baki, amin. Suna fitowa falo yara suka nufo suna yi masa sannu da fitowa tare da gaishe shi. Ya amsa da daidai da ɗaiɗai ɗaiɗai. Ya kalli Usaina, Mimu fa? Ta ce tana kwance. Dadi ya ce shikenan za mu yi waya. Hajiya ta raka shi har mota. Ba sabon abu ba ne, haka ta saba tun suna da ƙuruciya. Falo ya katame, yaran suna ta ƙara karin kumallo, sai hayaniyarsu da ƙarar kofuna. Mimi ta fito sanye cikin riga da wando masu ɗan kauri na barci. Sauri take yi tare da fatan Allah ya sa dad ɗinta bai fita ba, don ba za ta taɓa bari ya fita ya bar ta ba. Ta iso gurin Hajiya, fuskar ta babu annuri, ta ce, ina kwana Hajiya? Ba tare da ta dube ta ba ta ce, lafiya lau. Mimi ta yi tsaye shiru, tana son yin magana amma tana tsoro. Hajiya ta ɗago ta dube ta. Ga kayan shayi can akan dining, na san ba kya shan kunu. Ta ce tam, dama zan gaida daɗi ne, yana ciki ne? Hajiya ta ce a'a, ya tafi Malumfashi, sai gobe zai dawo. Mimi ta zaro idanu, yaya daɗi zai min haka ya tafi ya bar ni? Ta kalli Hajiya wanda ta soma watsa mata harara, ta ce, Hajiya don Allah ina wayata? Hajiya ta ce sai za ku tafi zan baki, don ni ba za ki yi mani chatting ɗin naki ba a nan. Ki karya ki je ki yi wanka, in malamin su Husaina ya zo za ki bi su, ki je ɗaukar karatu a gurinsa. Ina sa ran ma Alhaji ba zai tafi da ke ba, nan zai bar ki, sai kin san addininki za ki tafi, ko da za ki cinye hutunki a nan. Cikin sauri Mimi ta koma ɗaki cikin kuka, sai da ta yi mai isarta ta shiga wanka. A fili kuwa faɗi take, Allah ba zan zauna ba, shi yasa na tsani zuwa Katsinan nan. Dolenta ta saka atamfa, riga da siket a cikin durowa ta ciro, don tana da kaya a nan gida. Duk lokacin da aka yi wasu Usaina sai an yi mata. Ta shirya tsaf ta koma kan gado ta kwanta tana tunanin yadda za ta yi, amma ko ta halin ƙaƙa ba za ta iya zama cikin irin wannan takurar ba. Can ta hango wayar Hassana kan durowarta, cikin sauri ta tashi ta ɗauko layin Dad ta kira, wanda ta san in ta kira zai ɗauka da sauri. Cikin kuka ta soma magana bayan ya ɗaga, Dad ka gajiya ta ɗauke min wayata kuma wai ba zan tafi ba. Ni dai Dad wallahi ba zan zauna ba. Ya ce, ya shiru uwata, kar ki damu, ba zan bar ki ba, ni ma yanzu me kike so? Ta ce phone ɗina. Ya ce shikenan, zan ce ta baki. Kin ci abinci? Ta ce a'a. Ya ce to ki je ki ci, zan sa ta ta baki wayar, kin ji? Tana zaune a kan dining ta haɗa shayi tana sha da cokali cikin kwanciyar hankali, don ita sam ba ta da hanzari. Tana kallon lokacin da Husaina ta kawo ma Hajiya waya, ta ce Dadi ya kira. Ta ɗaga tana jin lokacin da Hajiyar take cewa tsaya ka ji Alhaji. Sai kuma ta yi shiru, da alama ya katse ta ne ya hana ta magana, don ta ga Hajiya ta yi shiru amma ranta a ɓace yake. Sai kuma ta ce to Alhaji na ji zan bata, amma bana son chatting ɗin nan da take yi Mimi. Mimi ta yi murna a ranta ta ce daɗi na kenan. Ta nufi ɗaki da murna. Alhaji ya ce kar ki damu Sauda, ‘yarki mai kamun kai ce, ita da kowa ya shaida ko saurayi ba ta. Shi yasa nake dubawa don in samo mata miji wanda zai kimanta min ita, ya ba ta kulawa fiye da abin da take samu a gurina. Hajiya ta ce Allah ya taimaka, ai ni da na zaci ma ba za ka iya aurar da ita ba. Cikin gatse ta yi magana. Ya ce, kash, kin ji ki da wata magana kuma Saudat. In ban aurar da ita ba, ai kuma na cuce ta. In tuna miki kin ga an taɓa yin haka? Ke dai ki yi mana addu'a. Ta ce, Allah ya taimake ka. Kun gama ganawar ne? Ya ce, eh, yanzu haka muna hanyar Malumfashi. Sai na dawo. Ta ce, Allah ya tsare. Ka dawo lafiya. Ya ce, amin. Ga dai uwata nan amana na baki. Katse wayar yayi ba tare da ya jira jin wani abu daga bakinta ba. Ga zaton Mimi tana ajiye wayar Alhaji za ta zo ta ba ta tata, amma sai ta ji shiru. Ta sake fitowa falon nufin ta Hajiya ta ganta ta tuna idan ta manta ne, amma sai ta ga Hajiya ta ci gaba da al'amuranta. Yaran duk suka yi wanka suka fito, Husna da Husaina suka shiga falo da gudu suna cewa ga malam nan ya zo. Ga mamakin Mimi sai ta ga duk yara sun ruɗe, wasu sun ɗauko alƙur'anin su suna karantawa da sauran littattafai da yake musu. A ranta ta ce, ni ko bari in ga wane ne malamin nan. Kai har na ji na tsane shi tun kafin in gan shi. A zatanta nan zai shigo, sai ta ga Abdullahi da Umar da Aminu da Sadiq sun soma fitowa. Bayan dawowansu sai Zainab da Hassana da Husaina suka fita. Hasina da Husna sun duƙufa suna ta karɓar ma juna hadda kafin a zo kansu. Mimi ta taɓe baki tare da cewa wahalar da kai. Ba su daɗe ba suka dawo, su Husna sun miƙe kenan Hajiya ta fito daga ɗaki ta ce, ke ma tashi ki je. Ta nuna Mimi ta haɗa rai, sai dai ba ta da damar yin musu don babu alhajin da zai tare mata. Hassana ta ce, yayi Mimi sai kin sako hijabi ba. Ta banka harara. Ba zan ɗauko ba, ina wasa da ke ne? In kika ƙara yi min magana sai na mare ki. Suka yi shiru suka wuce. Ta warware ɗan kwalin kayanta da ta yafa tana biye da su har bakin falo. Kafin su shiga sai da suka ƙara gyara hijabansu suka yi sallama suka shiga. Ta tsaya tana mamaki, wai malami ne suke yi ma bare-baren nan? Malamin ma wai na Islamiyya? Ita malami ko na boko ba ta ɗauke shi wani abu ba fa. Face bawanta mai ci a ƙarƙashin su, bare ita ba za ta iya ba, saboda ba son karatun take yi ba. Ta soma mata daga Fatiha don ba na zaton ta iya. Don Allah Malam Ismail kar ka yi mata da sauƙi. Ismail ya ce, ba komai Hajiya, amma ta saka hijabi. Ta ce, to ba komai, bari in sa su Hassana su ɗauko mata. In ta ƙi ka dake ta ko ka kira ni. Hajiya ta fita, shi kuma ya kai duban shi gare ta. Mimi ta cika ta yi tam, yana zama Hassana tana shigowa. Da sallama shine ya amsa. Ta ce, yaya gashi. Harara ta watso mata ta ƙi amsa. Hassana ta aje a hannun kujera da take zaune ta fita. Malama ki saka hijabinki. Cikin sauri ta ɗago kai ta dube shi. Duban tsana mai tsanani, domin ba a taɓa ci mata mutunci kamar yau ba a gaban ƙasƙantacce irin wannan. Ba a taɓa raina mata wayo ba kamar yadda shi ɗin ya yi mata. Ya ganta sarai amma ya ce bai ganta ba. Abin ya yi mata ciwo fiye da abin da Hajiya ta yi mata. Ta harare shi sama da ƙasa sannan ta ja tsaki. Malam baya ɗaukar raini. Sabida haka sai ya haɗa rai tare da rufe alƙur'anin shi. Ta ce, kai waye waye da wani suna ake kiranka? Ina son ka sani na wuce ka. Ka raina min wayo, kuma kai baka isa ka koya min karatu ba. Ya ɗaga hannu tare da katse ta da cewa, ke baki da ladabi ne? Domin yaran gidan nan mazansu da matansu na yi shaidar su gurin yin ladabi game da sanin darajar mutane. Ke ma ina yi miki nasiha ki canza, kuma ina son ki sani karatun nan in kin yi kin ma kanki ne ba ni ba. Don haka kada Allah ya sa ki yi. Ya miƙe ya fita abinsa yana jiyo tsakinta gami da cewa, talakan banza, kana ci a ƙarƙashin mahaifina ka nuna ni da yatsa, to bari ka gani lokacin barinka aiki yayi. Har ya tafi ya dawo. Ke ma dukiyar da kike taƙama ba taki bace, ta mahaifinki ce. Ina son ki sani ba ke kika ɗauke ni aiki ba bare ki sallame ni, ba kuma maula nake zuwa yi a gidanku ba. Ina son ki san wannan. Kafin ta sake yin wata magana ya wuce ya bar ta cikin takaici. Lallai sai na yi maganinsa, shine mutum na farko a tun tasowarta da ya taɓa faɗa mata abin da yake so. Wannan mutumin waye shi face bawanta mai ci a ƙarƙashinsu? Ba za ta iya bambance shi da mai gadi ko mai sharan gidansu ba. Ƙosawa ma ta yi ta shiga ta gani wani gaja ne. Ta jingina kuma tana son ya zama na ƙarshe. Takaicinta ma talaka ne shi, ba wani isasshe ba. Dab da zai fita daga cikin gidan Abdulkarim ya yi masa sallama, ya tsaya suka gaisa ta hanyar yin musabaha. Ya ce, kash masu sauraron mu, a nan ne za mu dakata ba wai don mun gaji ba. Sai ku kasance da mu a cikin sabon shiri na gaba. Kar ku manta da danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen da zarar mun ɗora.
Domin samun littattafanmu da zarar mun.